ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم. Insha Allah ci gaba da karatunmu na tafsiri. Jiya mun tsaya ne inda Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani a batun abin da ya shafi Annabi Nuhu. Allah ya ce haƙiƙa Annabi Nuhu ya roƙe mu, wato nadana Nuhun falan imal mujibuna. Allah ya ce haƙiƙa Nuhu ya kiraye mu. Allah ya ce madallar da muka amsa masa. Me kiran da yayi? Ya roƙi Allah ne lokacin da yayi ta yin wa'azi shekara 950, amma mutanensa ba su yi imani ba. Sai yayi addu'a cewa rabbi inni maghlubun fantasir. Yace ya Ubangiji, an fi ƙarfi na, saboda haka ina so ka taimake ni. Allah ya ce fala ni'mal mujibuna, madallar mu da muka amsa masa. Allah to sai ya amsa masa addu'ansa. Allah ya umarce shi yayi jirgin ruwa na farko a duniya. Sannan Allah ya kawo ruwan dufana, dukkan halittu da mutane da duk wani halittu da Allah ya kaddara ba za su halaka a cikin ruwan ba, shine muka hau wannan jirgin, wanda duka gan shi a duniya, ko dan adam ko wani dabba, in dai ba wanda suke rayuwa a cikin ruwa ba ne ba, to duka wanda muka shiga cikin wato jirgin Annabi Nuhu ne. To Allah ya ci gaba da tarihinsa har zuwa ƙarshe. Sannan Allah ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahima. Yace lallai daga cikin wato wanda suka yi biyayya ko wanda suka biyo bayan Annabi Nuhu akwai Annabi Ibrahim. Duk da yake tsakaninsu yana da tsawo, don an shekara 2000 da shekara 640, shekara 2640 tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim. Amma tun da addinin da duk addinin Allah mai kira, duk abubuwan da Allah ya sa su yi kira zuwa ga mutane duk iri ɗaya ne, tauhidi ne kaɗai ta Allah. Shine Allah ce wa inna min shi'atihi, lalle daga cikin mabiya wato wanda suka biyo bayan Annabi Nuhu, la Ibrahim, lalle akwai Annabi Ibrahim. To wa in dala az-zamanu bainahuma, duk da zamanin tsakanin su yayi tsawo, wa huwa alfani wa sittumi'atin wa arba'una sanatan, shine shekara 2640. Wa kana bainahuma Hudun wa Salihu. A wannan tsakani ne Allah ya turo Annabi Hud da Annabi Salihu. To me faru ga Annabi Ibrahim? Ya ja'a rabbahu bi qalbin salimin, lokacin da ya zo wajen Ubangiji da zuciyar musulunci, bi ma'ana yayi biyayya ga abin da Allah ya ce yayi, ya zo wato ya kasancewansa shi ma musulmi ne wanda bai taɓa mushrikanci ba. Iz qala li abihi.
إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون أئفكا آلهة دون الله تريدون وما ظنكم برب العالمين.
To Allah subhanahu wata'ala ya ce iz ja'a rabbahu bi qalbin salimin. Ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya zo ga Ubangiji da zuciyar musulunci. Iz qala, ya ce ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim yake wa'azi da gargaɗi, yake faɗa li abihi wa qaumihi, yake faɗa wa babansa da mutanen babansa, saboda masu bautan gunki ne. Ya zo don ya musu wa'azi don su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya same su suna bautan gunki ne, ko dama ya san suna bautan gunki. To sai yake faɗa musu yana zargin su, ya ce ma za ta abudu ne, me kuke bauta musu ne? Ayyukan alihatin, ya ce wannan abin da kuke bauta musu wai iyayen gijin ne, ya ce wannan fa ƙarya ne. Dunan lahi turiduna, da kuke bauta mu wani Allah, wato ƙarya ne bautan gunki. Abinda Annabi Ibrahim yake faɗa wa mutanensa kenan, magana na farko farko. Yace to tunda kun ki bauta ma Allah, fa ma zannukum bi rabbil alamin, me kuke zato ne tsakaninku da rabbul alamin, ubangijin talikai? Kuna zaton zai bar ku kawai kuna bauta ma wani sa kuma ya bar ku ku zauna haka lafiya? Yace ba zai yi ba.
ونظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم وتولوا عنه مدبرين.
Na'am, ya ce musu fa ma zannukum bi rabbil alamin, me kuke zato game da Ubangiji rabbul alamin, ubangijin talikai?
Iz abattum ghayrahu, dan ko gashi kuna bauta mu wani abu daban ba shi ba. Kuna zaton annahu yatrukukum bila iqabin, za ku yi ta bauta mu wani abu kuma Allah ya bar ku ba tare da ya muku azaba ba. Yace a'a, in dai ba za ku bauta masa ba to ko ku shirin shiga azaban Allah. Wa kanu najamina, abin da suke yin bautan ma su suna bauta wa taurari ne, su mutanen Annabi Ibrahim a wannan lokaci. Fa haraju ila idin lahum, sai suka fita wani ranar da suke girmamawa. Wa taraku da'amahum inda asnamihim, yadda suke yi shine a kowane shekara suna da ranar da suke girmamawa na ranar idin su na bautan gumaka din, kuma sannan da bauta ma taurari. To sai suka shirya abinci na idin su, wasu gari akan za su fita su je wajen idin nasu. To sai suka masa tayin ko zai fita tare da su. Fa nazara nazaratan bin nujumi, da suka masa tayin cewa to gashi nan gobe muna son mu je wajen bauta ma wajen idin mu, zaka fita tare da mu? To kasancewan suna bauta ma taurari, fa nazara nazaratan fil nujumi, Annabi Ibrahim sai ya daga ido ya nemi, to sai ya dubi sama inda taurari suke. Ba wai don ya yi imani cewa su taurarin abin bauta ba ne, don ya ɗauke tunaninsu da hankalinsu, da saboda ba zai bauta ma gunki ba, dama ba ya bautan gunki. Da ya daga ido sama, faƙala inni saqimun, sai ya ce musu kaga, ya ce taurari sun fi gwada min gobe zan yi rashin lafiya, dan haka batun mu je tare da ku ba zai yi ba, saboda inni saqimun, zan yi rashin lafiya gobe. To dai ba su wannan fatawar law anhum mudbiruna, da gari ya waye shikenan, to sai suka bar shi a cikin gari, su suka je wajen idin su na wannan bautan gunki da suke yi. Bayan da suka bar shi a gida da tare da abincin da suka tara wa gumaka akan za su je su yi idin su, in suka dawo kuma su zo wai gumakan su sa albarka sai su ci abincin. Fatawallahu anhum mudbirina faraga.
فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون. فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون.
To fatawallaw anhu mudbirina, gashi nan sun taro abinci sun tara a gaban gumaka. Gari ya waye sun fita sun je wajen idin su na kafirci. Allah ya ce fatawallaw anhu mudbirina faraga ila alihatihim, bayan da suka bar shi akan cewa ya ce musu zai yi rashin lafiya, to sai ya zo wajen gumakan shi Annabi Ibrahimu. Sai ya zo, duk da yake ya san cewa gunki dama ƙarya ne, baya magana baya iya yin komai, sai ya zo jikin gumakan sun, wahiyal asnamu wa inda hada amuhum, sun tara abinci a jikin gumakan. Faqala, sai ke tambayan gumakan, ba wai bai san gunki baya magana ba, ya fa sai ke magana wa gumakan istihza'an, saboda yana izgili da su. Yace ala takuluna, me yasa ba za ku ci abinci ba? Gashi an tara muku abinci, ai gara ku ci abincin nan. Gunki daman bai taɓa magana ba, bai taɓa cin abinci ba, saboda haka ba ma cin za su yi ba. Yayi ta maimaitawa, ala takuluna, ba za ku ci abincin ba? Faƙala, sai ce malakul latan da gona, me yasa nake muku ta yin abinci kuma kun yi shiru, me yasa ba za ku yi magana ba? Wannan tujib ba su amsa ba. Faraga alaihim garban bil yamini, saboda haka to sai daman ya zo da abin sara, ga tare ko wani abu da ya kama da haka. To da yake ce musu ku ci abinci, me yasa ba za ku ci abinci ba? Ba su ce komai ba. Wasannan yake ce me yasa ba za ku yi magana ba? Suna shiru. Allah ce faraga alaihim darban bil yamini, sai ya kama saran waɗannan gumaka da ƙarfi da abin da ya zo da shi na sara, ya kakkarya su. Fa balaga qaumahu mimman ra'ahu, wasu suna wucewa suka gaishe yana ta kan sare gumakan. Saboda haka da suka je can wajen idin sun, sai suka sanar da su, kafin mu zo fa mun wuce wani yaro yana ta kan sare iyayen gijin kunnan. Allah ya ce fa aqbalu ilaihi yazifuna, sai suka juyo a cikin sauri da kuma bacin rai.
قال أتعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون.
Fa aqbalu ilayhi yazifuna, sai suka juyo gare shi a cikin sauri, ya sara'una almashiya, suna tafiya a cikin sauri. Fa qalu lahu, suka zo suka ga abin da aka faɗa musu haka ne, duk ya sassa da gumakan. Suka ce nahnu na abudu hawa anta taksuruha, me yasa mu muna mata bauta kuma ata'buduna ma tanhituna, duk me yasa za ku riƙa bauta mu abin da ku kuka yi su, ku kuka sassaka su, kuka yi su, kuma su ce su ne iyayen gidan ku? Yace wannan bai daidai ma ba, tunanin ma bai yi ba. Yace in ba ku san waye ya dace ku bauta masa ba, wallahu halaqakum wa ma ta'buduna.
Yace abin bautawa shine Allah, dan Allah shi ya halicce ku da su waɗannan abubuwan da kuke musu bauta. Da haka in za ku yi bauta, ba waɗannan gumaka ne ya dace ku bauta musu ba, Allah wanda yake ya halicci komai da kowa shine ubangijin da ya cancanci a bauta masa.
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
To bayan da wannan abu suka zo, gashi nan ga hujjoji da ya faɗa musu na hankali wanda duk rashin hankali mutum zai iya fahimta. Me yasa kuke bauta ma abin da ku kuka sassaƙe su, ba su cancanci a bauta musu ba? To waye abin bauta ko me abin bauta? Yace wallahu halaqakum wa ma ta'maluna, Allah shi ya halicce ku da waɗannan abin da kuke musu bauta ne. To daga nan ƙalo sai suka zauna suka yi shawara a tsakaninsu, suka ce abin da za a yi, bayan da wasu a cikinsu masu hankali sun ce kaga abin da yaron ne yake faɗa ba daidai ne, gara mu san abin da ya dace gare mu mu yi shi. To da yake Allah ya riga ya dai juyar da su, ba za su iya yin imani din ba. To sai suka koma suka yanke shawaran gara su halaka Annabi Ibrahim saboda ya musu laifi na faffasa gumakansu. Qalu bainahum, sai suka yi shawara suka ce abin da za a yi, ubnu lahu bunyanan, mu tone wani rami mai zurfi, kuma sannan mu sanya itace, mu cika ramin da itace, mu sanya wuta, sannan mu jefa shi a cikin wutan. Falquhu fil jahim, suka yanke wannan shawara kuma suka tona ramin, suka sa wuta, suka jefa shi a cikin wutan. Fara bihi kaidan, Allah ce sun yi nufin makirci, sun yi nufin su halaka Annabi Ibrahim, amma ba su yi nasara ba. Allah ce faɗi Allahumma al-asfalin, sai Allah ya mai da su suka yi hasara. Sun tone rami mai zurfi kamar yadda wannan bayani yake faɗa, sannan suka cika da datin itace, aka hura wuta. Wuta ko in ta yi yawa a waje, zuwa kusa da wutar ma tana da wahala, yana da wahala. Gashi nan sun hura wuta kan kuma a cikin rami ne yadda suke sun za su jefa shi, su ce masa ka je ka shiga, kaga abu ne ba mai yiwa ba, wa zai jefa shi? To sai aka rasa ya za yi. Shi ko Iblis dama duk lokacin da mutum ko kai ɗayanka ko mutane da yawa aka yi niyan a saba ma Allah, to yakan kawo taimakonsa, gudumawarsa. Da ya ga suna cikin damuwa ya za a yi a sa Ibrahim a cikin wannan ramin wuta, sai ya zo a fuska kamar na ɗan adam, ya zo ya kawo musu hikima na yin majajjawa. Suka yi majajjawa, wani abu ne wanda ake wanda in aka sa abu haka shi to sai a fetta shi. Ya musu hikiman suka haɗa wannan majajjawan, suka sa Annabi Ibrahim, sai suka jefa shi a cikin wutan. Allah ce fa aradu bihi kaidan fa ja'alnahum al-asfalina, su yi nufin sa da makirci su halaka shi, amma Allah sai ya sa su suka yi hasara. Menene hasaran da suka yi? Shine bayan da suka jefa shi a cikin wuta, aka yi kwana 2 ko 3 a wani ƙaunin, wutar da ta mutu, sannan aka zo a ga me yake faruwa. Kafin su ikon Allah, bayan da kwana 2 wuta ta yi sanyi, suka zo sai suka ga banda igiyoyin da suka daure shi da shi, babu wani abin da wutan ta kona a jikinsa. Dan Allah a wani ayan ta Allah ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, inji Allah. Lokacin da suka jefa shi, sai Allah ce ke wuta ki zamo mai sanyi kuma sannan ki zamo lafiya game da Ibrahim. Saboda haka masu fasara suka ce ba don Allah ce wa salaman ala Ibrahim ba, da sanyin da Allah ce wutar ta yi sanyi, da sanyin ne ma zai halaka shi. To shi Allah wannan aya a wannan marra kuma yake ce fa aradu bihi kaidan, sun yi nufin makirci, sun yi nufin su halaka Annabi Ibrahim, amma me ya faru? Allah ce fa Allahumul asfalin, sai zama su ne kaskantattu, su Allah ya fi ƙarfin su. Wa qala
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم.
To gashi nan Allah ya kuɓutar da Annabi Ibrahimu, sun jefa shi a cikin ramin wuta, amma Allah bai halaka shi ba, ya zama su ne ma Allah ya kunyatar da su. Bayan da ya fito daga wannan ramin wuta, sai ya zama da su lafiya kun ba zai ba, tun da gaba ya yi, in gaba ta yi tsanani, to maganin wannan irin gaba sai dai mutum ya hijira. Sai ya nufin zai yi ƙaura ya bar wannan garin ya je inda zai je ya addininsa a cikin sauƙi. To lokacin da zai tafi shine wa qala, sai Annabi Ibrahim ya ce inni zahibun ila rabbi, ya ce na yi niyan zan bar wannan gari namu, zan tafi zuwa wajen da zan samu zan yi hijira, in bar garin kafirai in je wadda gurin da zan bauta ma Ubangiji na a cikin sauƙi. Yake cewa kuma na yi imani sai hadini Allah zai shirye da ni garin da ya dace in je. Ko da ka yi bar garin su ya kama hanya, sannan to sai Allah ya kai shi wajen da zai je din, aka kawo shi birnin Qudus.
To a nan ne lokacin da yake tafiya yana cewa rabbi habli minas salihina. Duk abin da yake yana yi shi shi kaɗai ne, bai taɓa samun haihuwa ba a lokacin. To shine yake roƙon Allah cewa rabbi, Ubangiji Allah, habli waladan, ka bani da minas salihina, ya zama ko mutumin kirki. Saboda wannan addu'a da yake na neman ɗa, Allah ce fa basharnahu bi gulamin alimin. Da ya roƙi Allah, dama mutanen kirki da ka roƙi Allah, Allah ka biya buƙatanka, ba ma sa ka roƙe shi sai in ya nufin ya biya maka buƙata. Allah ce da ya roƙi cewa Ubangiji ya bashi ɗa mutumin kirki, Allah ce fa basharnahu, sai aka masa albishir bi gulamin halimin, cewa zai samu yaro, zai haifi yaro mai wata haƙuri. Yawa shine Annabi Isma'ilu, kamar yadda ya zo a cikin kisa. Sannan Allah ba shi Annabi Isma'ilu, aka haifi Annabi Isma'ilu har ya fara girma. Falamma balaga.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك، إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
To Allah kan jarrabi ɗan adam gwargwadon yadda ya so. Kaga gashi nan har ya tsufa, ya kuma shiga abubuwa iri iri, an sanya shi a cikin ramin wuta, Allah ya fitar da shi, ya yi hijira, ya roƙi Allah, yana buƙatan Allah ya bashi ɗa, gashi Allah ya bashi ɗa. To jarabawan bata tsaya a nan ba. Ana nan wata rana sai Allah ya sa wani mafarki, ya haifi ɗan yana son sa, saboda dama ya ce rabbi habli mina salihina, Allah ka ban ɗa mutumin kirki. Allah ya bashi ɗa kuma mai kirki, mai kyakkyawan hali. Allah ce suna nan a raye, falan ma balaga ma'ahu sa'aya, ya ce lokacin da ɗan sannan ya girma ya kai lokacin da za su iya yin aiki tare da shi na hidimar rayuwa, sai Allah ya sanya Annabi Ibrahim su yi mafarki. Da ya yi mafarkin, bayan da ya farka daga mafarkin, kala sai ya ce ya bunayya, ya ce kai ɗan ƙaramin ɗana, ya ce inni ara fil manami anni azbahuka, ya ce an gwada min na yi mafarki a cikin bacci, an gwada mini anni azbahuka akan cewa in yanka ka, ko kuma an gwada min ina yanka ka. Saboda haka ya ce fanzur ma za ta ra. Ga mafarkin da ne, ko mafarkin annabawa duka haka din ne, in suka yi mafarki ba wai su barara mafarki ne kamar na sauran mutane ba. Yace an gwada min a cikin bacci cewa in yanka ka ko ina yanka ka. Saboda haka ya ce fanzur ma za ta ra. To ina shawara, ina son kai, ina so in ji kai menene kake ganin ya dace in yi, in yanka ka din ne ko mene? Ƙara sai Annabi Ismail yake faɗa wa babansa Annabi Ibrahim, ya ce baba, tun da mafarki kai wannan mafarkin annabawa kuma duka haka din ne, gaskiya ne. Yace ya abatu alma matu Umar, ya ce ya baba, ka aikata abin da ka gani a cikin mafarkin nan, a umarnin da aka maka ka yanka nan, maza maza ka ta aikata wannan umarni, kuma in ka zo yanka min kada ka damu, ni kan ta wajena yana da sauƙi. Yace sata gudu ni insha Allahu min as-sabirin, ya ce in Allah ya so zaka ga ni za ka same ni mai haƙuri, in ka zo yanka ni din ba zan yi wani wato ainihin ba zan ki ba. Falamma aslama.
فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
To ga shi na Annabi Ibrahim ya wannan mafarki mai wahala cewa ya yanka ɗansa, ya shawarci ɗan, me kake gani? Yace a'a ubana, babana, ka aikata abin da aka ce ka yi, kuma insha Allah za ka same ni mai haƙuri akan wannan aiki da za ka yi. Allah ta falamma aslama, lokacin da suka miƙa wuyansu ga umarnin Allah, Annabi Ibrahim ya nufin yanka Annabi Isma'il, shi kuma ya yarda da umarnin Allah ne. Allah ya ce wa tallahu lil jabini, lokacin da ya zo zai yanka shi sai ya kwantar da shi, amma saboda kada ya ga fuskansa sosai to sai ya kwantar da shi yana kife, saboda kada ya ga yadda yake yanka shi ne. Ya kuma sannan ya zo ya ciro wukan da zai yanka shi, ya yi ƙoƙarin yadda zai yanka shi, wukan ta ƙi yanka, ya wasa wukan, ya wasa, yana ta ƙoƙarin yadda zai yanka shi. Allah ce yana cikin wannan ƙoƙari na wato biyayya ga umarnin Allah. Allah ce wa nadainahu an ya Ibrahim, sai Allah ce sai aka kira shi cewa kai Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, haƙiƙa ka gaskata mafarkin da kai wanda ke mafarkin gaskiya ne, shine kuma ka gaskata har gashi nan ɗa wanda yake kuma ɗan nan ba wai kana da so da yawa ba ne, sai da ka roƙa ma tukunna Allah ya baka shi, amma ka bi umarnin Allah, gashi nan kana ƙoƙarin ka yanka shi.
Allah ce to yadda abin ya faru kenan. Saboda haka bai ƙoƙarin yankawan abin yake yana cikin, to sai ya rufe idansa saboda baya ma son ya yadda yake yanka shi. To a tsakanin haka Allah ya turo da mala'ika da rago, aka zo masa aka canza da shi Isma'il din, aka sanya masa rago, sai biyan kan yayi. Da ƙarshe shi ne yake ce Allahu akbar, Allahu akbar. Da ya farka sai ga ba ɗansa ne yanka ba. Allah ya ce abin da faru kenan. Allah ya ce inna kazalika, ya ce kaga, ya ce yadda aka saka wa Annabi Ibrahim ya bi umarnin Allah, Allah ya kawo masa sauƙi ga wannan hidima. Allah ya ce kamar yadda ka gani haka ne, ba shi kaɗai ba. Allah ya ce najzil muhsinina, haka nake saka ma duk mutumin kirki. Duk wanda ya zamo tsakaninsa da Allah akwai kirki, to zai samu sauƙin rayuwa a duniya, sannan kuma shiga aljanna a lahira. Allah kaddara mana haka.
إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم.
Inna hadha, Allah ce wannan umarni da aka umarci Annabi Ibrahim ne ya yanka ɗansa, Allah ce wannan umarni da aka bashi, ya ce lahu bala'ul mubin, ya ce bala'i kenan a fili, abu ne na tada hankali. Allah ce maimakon ya yanka ɗan, Allah ce wa fadainahu bi dhibhin azim, ya ce sai muka fanshi shi Isma'ilu da wani babban abin yankawa, shine rago.
وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم.
Wata ragna alaihi fil akhirin, Allah ce wannan tarihi na Annabi Ibrahim, ya ce sai muka wanzar masa da kirari a duniya har zuwa ƙarshen duniya. Yanzu da gashi nan aka ce tsakanin da Annabi Nuhu shekara 2000 da kaza, sannan tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah kaɗai ya san daɗe wanda aka yi. Sannan muna nan a yau gashi nan duk lokacin da aka irin wannan bayani na tarihin Annabi Ibrahim, to mutane sai a yi ta masa addu'a. Allah ce wata ragna alaihi, sannan muka tabbatar masa fil ahirin kyakkyawan kirari har zuwa ƙarshen duniya. Salamun ala Ibrahim, Allah ce amincin Allah ya tabbata ga Annabi Ibrahim. Kazalika.
كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين.
Na'am, Allah subhanahu wataala ce wa basharnahu, ya ce salamun ala Ibrahim ko ya ce amincin Allah ya tabbata ga Annabi Ibrahim. Kazalika Allah ce yadda Allah saka wa Annabi Ibrahim da ya bi umarnin Allah, Allah ka masa sauƙi ga hidiman gaba ɗaya, ba shi kaɗai ba, Allah ce najzil muhsinina, ya ce haka nake saka ma duk wanda ya kyautata aikinsa. Innahu, Allah ce ka sani shi Annabi Ibrahimu min ibadina almu'minina, yana daga cikin bayin Allah masu imani. Wa basharnahu bi Ishaq, bayan haka Allah ce sai muka masa albishir da kuma wani dan ko kuma jika Ishaq, Annabi Ishaq, shi ma ya kasance nabiyan annabin Allah min salihin, daga cikin manyan mutanen kirki. Wa barakana alaihi.
وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Ai Allah ce shi ma Annabi Ishaq, Allah ce wa barakana alaihi, ya ce na masa albarka wa ala Ishaqa da kuma Annabi Ishaqa, wato muka ƙara albarka wa Annabi Ibrahim da kuma shi Annabi Ishaqa. Wa min zurriyyatihi ma, Allah ce daga cikin zuriyan Annabi Ishaqu ko kuma zuriyan Annabi Ibrahim da ƴaƴansa da jikokinsa, Allah ya yi su kashi kashi. Allah ce a cikin su muhsinu akwai mutanen kirki, wa zalimun li nafsihi mubin, akwai kuma wanda suna wato da wanda suke azzalumi, wanda suke cutan kansu, azzalumai wanda suke cutan kansu a fili. Waye azzalumi? Shine mutumin da ya zaɓi ya kafirci maimakon imani. To shine Allah ce duk da kirki na Annabi Ibrahim da wannan ni'ima da ya masa da kuma zuri'ansa Annabi Isma'ilu da Annabi Ishaq, Allah ce a cikin zuri'an na akwai mutanen kirki wanda haka suke, yadda iyayen suke da kakanninsu haka suka kasance, amma ba duka haka suke ba gaba ɗaya. Allah ce wa zalimun li nafsihi mubin, akwai masu zaluntan kansu a fili wanda suka zaɓi su yi kafirci maimakon imani. Wala qad mananna.
ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم وكانوا هم الغالبين.
Na'am, Allah subhanahu wataala kuma zai ba mu kisan Annabi Musa da dan uwansa Annabi Haruna a taƙaice. Allah ce wala qad haqiqa mananna, mun yi kyauta, mun yi ni'ima ala Musa wa Haruna, ga Annabi Musa da Annabi Haruna. Menene kyautan da Allah ya musu? Allah ce bin nubuwati, an yi su annabawa.
Dan duk wani daraja da ɗan adam zai samu a duniya bai kai Allah ya mai da mutum ya zama annabi ba. Saboda haka Allah ke cewa hakika na yi kyauta ga Annabi Musa da Annabi Haruna. Sannan daga cikin kyaututtukan da Allah ya musu na ni'ima, Allah ce wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karbil azim. Yace na kuma kuɓutar da Annabi Musa da Annabi Haruna. Allah ce na kuɓutar da su da mutanen su, su ne bani Isra'ila, na kare su min al-karbil azim, daga babban bakin ciki. Shine da Fir'auna yana bauta musu, yana bautar da su. Allah ya halakar da Fir'auna din saboda su samu sauƙin rayuwar duniya. Allah ya ce na kuɓutar da su da mutanen su daga babban bakin ciki yadda Fir'auna da ake bautar da su. Wa nasaranahum, Allah ce sai muka ba su nasara kuma akan Kibdawa, mutanen Fir'auna. Allah ce na taimake su, na ba su nasara. Fa kanu humul galibina, sai zama su suka yi rinjaye akan Fir'auna da mutanensa. Na'am.
وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين.
Na'am, sannan Ubangiji ya ci gaba da mana bayani akan ni'iman da yawa Annabi Musa da Haruna da kuma mutanensu bani Isra'ila. Allah ce gashi dai ya kuɓutar da su da mutanensu daga babban bakin ciki, bautar da Fir'auna da yake bautar da su. Sannan Allah ce ya ba su nasara akan mutanen Fir'auna, Allah ya halakar da su mutanen Fir'auna, su kuma Allah ya wanzar da su. Wa atainahum alkitabal mustabina, Allah ce bayan haka sai na ba su littafi mai bayani, shine littafin At-Taura, wanda a ciki akwai hukunce hukunce da kuma duk abin da ake buƙata na bayani. Wa hadainahu masiratal mustaqim, Allah ce na kuma shiryar da Annabi Musa da Haruna, Allah ce na shiryar da su hanya madaidaiciya, ita ce hanyar addinin Allah. Wata ragna alaihi ma fil akhirin, su ma Allah ce na wanzar musu da kirari, wato har zuwa ƙarshen duniya. Duk lokacin da aka ambace su za ga mutane suna yabon su kuma ana ta musu addu'a. Allah saka musu da alheri. Salamun.
سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين.
Na'am, Allah ce salamun minna, amincin Allah ya tabbata ko ya tabbata ala Musa wa Haruna, ga kan Annabi Musa da Annabi Harun. Allah ce inna kazalika, ya ce kamar yadda na musu wannan kyakkyawan sakayya, yadda na saka musu na, Allah ce ba su kaɗai ba, duk wanda yake ta aikinsa, Allah ce haka ne najzil muhsinina, Allah ce haka nake sakawa mu wanda yake ta aikinsa. Shi yasa babu sauran annabi a duniya, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ƙarshen annabawa gaba ɗaya. Amma akwai mutanen kirki da Allah kan musu daraja saboda kwaikwayon waɗancan mutanen kirki. To ka gani shine Allah ke cewa inna kazalika najzil muhsinina, yadda Allah yake sakawa haka. Amma ba an babu tarihin Annabi Ibrahim, Allah ce na masa kaza, na saka masa, ya masa kaza. Ga Annabi Musa da Annabi Haruna da mutanen su wanda da bauta suke yi ma Fir'auna, su ma ƙarshe Allah ya ba su nasara, sannan kuma suka yi aiki na ɗaukaka addinin Allah. Allah ya saukar musu da littafi a Taura, sannan suka yi aiki da shi. Allah ce to kamar yadda Allah ya musu sakayya daga kuncin bauta suka zama su ne shugabanni a duniya, Allah ce ba su kaɗai ba, na zillu husni, duk wanda yake ta aikinsa, Allah ce haka nake saka masa. Innahu ma, Allah ce kaga Annabi Musa da Annabi Haruna min ibadina almu'minina, suna daga cikin bayan Allah masu imani.
وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين.
Na'am, sannan kuma Allah zai ba mu tarihi kisan Annabi Ilyas. Allah ce wa inna Ilyasa, ka sani Ilyasu shi malamin al-mursalin, yana daga cikin manzannin Allah wanda Allah ya turo shi don ya gargaɗi wa mutane. Allah ya ce lokacin da yake gargaɗin, ka tuna iz qala liqaumihi, lokacin da yake wa'azi wa mutanensa, suna bauta ma wani Allah, suna bautan gumaka. Yace musu ala tattaqun, ai ya dace ku ji tsoron Allah, ku bar bauta ma gumaka, ku bauta ma wanda ya dace a bauta masa. Yace atad'una ba'alan, ya za kuke bauta suna da wani katon gunki shi sunansa Ba'alu. Yace dan me za kuke bauta ma Ba'alu alhali wa tazaruna ahsanal haliqina, kun bar wanda ya cancanci a bauta masa, wanda shi ya halittu, wanda shi ya halicci kowa da komai, wanda shine wanda yake ahsanal haliqina, mafi kyawun halitta, ba wai shi Allah ba, wanda ya halicci halittu ma masu kyau.
Kun bar wanda ya dace a bauta masa, kun koma kuna bauta ma Ba'alu, don me yasa kuke haka? Yace in za ku bauta to ga wanda ya dace ku bauta masa. Yace Allah rabbakum wa rabb abaikum al-awwalina. Abin bauta kan shine Allah, Allah rabbakum ubangijinku, wa rabb abaikum al-awwalina shine ubangijin iyayenku tun na farko. Da haka in za a bauta to shi ya dace a bauta masa. Fa kazzabuhu.
فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الآخرين سلام على إلياسين.
To gashi ne yana musu gargaɗi, kuma gargaɗi na basira: ku bar bauta ma Ba'al, ku bauta ma wanda ya yi halitta masu kyau. Wane ne wanda yake mahalicin da ya cancanci a bauta masu, a masa bauta? Yace Allah rabbakum wa rabb abaikum al-awwalina. In bauta kan ga wanda ya cancanci a bauta masa, shine Allah ubangijin ku, ubangijin iyayenku tun na farko. To shin sun yi imani? Allah ta a'a. Wannan gargaɗi da bayani da yake musu, fa kazabu, sai suka kareta annabi Iliyasu. To saboda kareta sun da Allah ce fa innahum lamuhdaruna, lalle waɗannan mutanen sannan Allah zai tan kawo su a ranar kiyama a kai su cikin wuta. Lamuhdaruna, za a tara su fin nari, cikin wuta, wanda ba za a musu azaba ba, dan ba kowa da kowa ne ya kafirci a mutanen shi annabi Iliyasu ba, akwai masu imani. Allah ce waɗanda ba za a musu azaba ba illa ibadallahi almukhlasina, sai dai bayan Allah masu ihlasi, masu imani. Fa innahum najaw, suka Allah zai kuɓutar da su. Wata ragna alaihi fil akhirin, Allah ce shi ba annabi Iliyasa na bar masa kirari har ma zuwa ƙarshen duniya, mutanen duniya sana'an hasanan, in aka ambace shi ana masa kyakkyawan kirari. Allah ce salamun minna, amincin Allah ya tabbata ala Iliyasi, ga Iliyasawa, wato Iliyasa da shi da rundunansa. Inna
إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين.
Na'am, inna kazalika, Allah ce kaga yadda Allah saka wa annabi Iliyasu, yayi gargaɗi ba a yi imani ba, ƙarshe Allah ya halakar da mutanen, ya bar shi da shi da wanda suke imani da shi ɗin nan. Allah ce irin wani yadda Allah ya yi wannan wato ainihin sasakayya da gurin musulmi na, Allah ce haka nake saka ma duk wanda yake kyakkyawan aiki. Innahu, ya ce kan tabbatar ka sani, shi annabi Iliyasu min ibadil mu'minin, yana daga cikin bayan Allah masu imani. Na'am.
وإن لوطا لمن المرسلين إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين.
Na'am, Allah ce wa inna lutan laminal mursalin, sannan ka ambaci annabi Lutu, shi ma na daga cikin manzannin Allah. Eh, sunansa yana da sunansa. Me yasa ake ce annabi Lut? Saboda shine Allah ya turo shi zuwa ga mutanensa wanda su suka fara aikata wannan mummunan aiki a duniya, luwaɗi. Me ya faru a tarihi iri-iri yana nan akan abubuwa. Bayanin da ake da shi akan annabi Lut cewa wasu mutane ne ƙabilu guda biyu, wasu suna saman dutse, wasu suna ƙasa. Sai ya zama ba sa zaman lafiya tsakaninsu da junansu, kullum faɗa suke yi. In na sama sun zo ƙasa to sun zo ne ko tsokana, ko kuma sannan in suka zo ba za su koma ba, sai a halaka su. Haka dai suka yi ta shekara da shekaru. To shi Iblis, shi yasa duk yadda kake, duk kada kai mutum Iblis, dan shi dama da masalin shaytani iz qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka. Shi shaytan ya fi kowa tsoron Allah, saboda me? Ba wai tsoron Allah ne na imani ba, ya fi jin tsoro saboda shi ya san abin da Allah yake ma wanda ya saba masa. Saboda haka shi in zai iya, yakan ji tsoron zuwa wajen da ake saba ma Allah, dan ya san duk wanda ya saba ma Allah, in dai ba Allah ya fi ba, ƙarshe azaba Allah zai. Don haka sai yakan je ne wajen mutanen kirki. Shi yasa duk kirkinka, in kana da kirki ma, to kai ƙoƙarin tsare kirkinka, kai ƙoƙari ka gama lafiya. Dan kai wasa kai ne Iblis yake farauta kullum. Su waɗanda mutanen da ba sa zaman lafiya, bai zo musu don ya ƙara musu rashin zaman lafiya don yi nasara a kansu ba, sai ya hau sama ɗin ya je ya sa su shirya wani taro na ta abin sha'awa, kamar wani taron idi ko wani abu. Sannan sai ya zo da wasu mutanen da zai zuga su, ya ce musu kuna ta gaba da waɗanda wanda suke kan waɗanda suke ƙasa, mutanen ku ne fa, masoyan ku ne. Har ma ya riƙa faɗan wane kana da masoyi a can kaza kaza, ya je sama ya je ƙasa ɗin, ya ta haka shekara da shekaru, har ya zama gaban yana ta yin ƙasa ƙasa, Har suka zama kowa suna sha'awar dama, kowa an ce kana da masoyi a can, wancan an ce yana da masoyi, sai zama kowa yana buƙatar ya ga waye abokinsa ɗin nan wanda bai ma san shi ba. Wanda aka suka yi shiri, aka samar da fili a ƙasa tsakani, na sama sai suka sauko, na ƙasa suka zo wannan fili a ranar taro. Da suka zo, ya sa aka yi ta kan kaɗe-kaɗe da abubuwan da rai yake sha'awa, sannan ya hahaɗa su, wani ga masoyinka, ke wancan ga masoyinki, kaza da sauransu. Sai ya zama duk shekara sukan zo su yi irin wannan taron. To dan a inganta taron sai ana samar da abubuwa iri-iri. Ƙarshe ya sanya musu kuma Allah da yake ya Allah ya jarrabe su, sai ya zama soyayyan su yana ƙaruwa kullum, har in aka zo aboki da aboki shikenan, to sai su je su yi luwaɗi din, wai don gwada ƙarshen soyayya. Ƙawa da ƙawa shike to sai su je su ma su yi sahab. To wannan shine farkon sa. Ƙarshe abu ya zama shikenan, sai ya zama na saman kan sun dawo ƙasa. To sai aka yi gari Sadum sunan gari, ya zama suna aikata luwaɗi wanda ba wanda ya taɓa yin haka sai su suka fara a duniya. Shine wannan kuma kafin a sa, to kafin zuwan Annabi Lut kenan. Shine Allah ya turo shi ya zo mutanensa ne, ka je ka musu gargaɗi, wannan abu da suke ɗin nan mummuna abu ne, su bar shi. To sai ya zama ma da abin yayi kamari, sai ya zama luwaɗin ma ba sa sha'awar yi sai da wanda ba san shi ba. Wanda aka dama suna kan hanya ne, suka kashe hanyar garin su, ba wanda, duk wanda ya wuce sai a kama shi, kowaye shi, kai wannan mummuna aiki da shi, ko namiji ko mace. To shine Allah yake mana bayanin sa a nan, ya ce wa inna Lutan, ka sani Annabi Lutu shi malamin al-mursalin, yana daga cikin manzannin Allah. In najaynahu, ya ce ka tuna yadda Allah ya kuɓutar da shi wa ahlahu ajma'ina, da shi da dukkan iyalansa da suka yi imani ba su aikata wannan mummunan aiki. Lokacin da Allah ya zo ya kawo a musu azaba a halaka su, to sai aka kuɓutar da masu imani. Allah ya ce na kuɓutar da su gaba ɗayan su, illa ajuzan fil ghabirina, sai wata mata tsohuwa daga cikin matansa, ita ce Allah ya halakar da ita. Kamar yadda aka ba mu bayanin Fir'auna yana da mata mutumin kirki, ita ce ma tun lokacin da aka samu Annabi Musa ta ce kada a kashe shi, kuma ƙarshe Annabi Musa ya girma sai ta yi imani da shi. Dalilin imani da shi, Fir'auna ya sa aka ta halaka ta. Sannan Annabi Nuhu shi ne annabi na farko wanda Allah ya turo shi don ya gargaɗi wa mutane. Allah sai ya jarrabe shi a cikin matansa akwai wacce take ita kuma ita ce take faɗa mutanensa asirinsa. To ga Annabi Lutu shi ma Allah ce sai wata mata ɗaya a cikin matansa, ita kuma dama tun da ita ma ɗin tana sha'awan abin da ake na aikata luwaɗi da sahabi. In aka yi baƙin inda rana ne, to sai ta hura wuta da ɗanyen ciyawa. Saboda haka an aka ga alaman hayaƙi a gidan Annabi Lut, to an sa akwai ba waƙi kenan, sai mutanen garin su zo su yi luwaɗi da su. Inda dare ne, to sai ta hura wutan a ga hasken wutan, ta riƙa taimaka musu. To da haka ran da Allah ya ce a halaka su, sai ya zama ita ma ɗin sai aka halaka har ma da ita. Allah ya ce ka tuna lokacin da muka kuɓutar da shi da mutanensa wanda suka imani, illa ajuzan, sai da wata mata guda ɗaya, wata tsohuwar mata a cikin matansa, fil gabiri ne, ita ce Allah ya sanya ita ma tana daga cikin wanda Allah ya halakar da su. Bayan da aka kuɓutar da masu imanin, Allah ce summa dammarnal aharin, Allah ce sai na halakar da sauran gaba ɗayan su. Wa innakum
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا يعقلون.
To duk wannan bayanai fa Allah subhanahu wataala yana yi bayani wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam dan ayi gargaɗi wa mutanen farko wanda suka shiga musulunci ko wanda suka ki musulunci, mutanen Makka. To gashi nan an ba su tarihin annabawa daban-daban daban da yadda mutanen su suka bin umarnin Allah kuma Allah ya halakar da su. To su ma mutanen Makka ana musu gargaɗi da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo na musu wa'azi amma ba su yi imani ba. To shi ne ake cewa to ku fa lura, gashi nan hanyoyin da kuke bin nan, wuri kaza mutane ne da a wajen amma Allah ya halakar da su. Wasu kuma mutane ne Allah ya su a waje kaza, Allah bai halakar da su. To saboda haka a nan sai Allah ce wa innakum latamurruna alaihim musbihina, aka ce kuma mutanen Makka ku yi lura mana wannan garuruwa, musamman mutanen Annabi Lut nan, dan daga Sadum zuwa Makka yana da dan kusa haka, ba wai kusa kusa haka nan ba. Allah ce wa innakum, ku mutanen Makka, latamurruna alaihim, ya ce kukan wuce garin musbihina wata rana da sassafe in kun fito kuna hanyar tafiya, wajen laili wani lokaci kuma kukan zo ku wuce garin a cikin dare. To kuna ganin da garin mutane ne a wajen, amma babu kowa, amma kullum kuna bin garin. Afala ta aqilun, Allah ce ya dace ku hankalta, ku guji saba ma Allah don kada abin da ya same su kuma ya same ku.
وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين. فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Na'am, Allah subhanahu wataala kuma zai ba mu kisa annabi Yunusa. Allah ce ka sani wa inna Yunusa lamina al-mursalin, ya ce lalle annabi Yunusa yana daga cikin manzannin Allah. To me tarihin da za a ba mu a nan? Allah ce duk da daraja da Allah ya bashi na annabci da manzanci, ila baka ya ce ka tuna lokacin da ya bar mutanensa, da ya gudu ya bar garin su ya je ilal hulkil mashhun, ya je shiga cikin jirgin ruwa wanda yake tare da mutane, wanda jirgin da yake cikakken jirgi. Fasahama, to suka kama hanya a cikin jirgin ruwa, sai jirgin yana tangal tangal kamar zai faɗi. Su kuma mutanen da suke tuka jirgin sun san in haka suka gani sun san akwai wani matsala ne, akwai mutum mai matsala in ya shigo cikin jirgin to akan samu haka. Suka yi suka yi su gane waye mai wannan matsalan, aka kasa. Fasaha sai suka yi ƙuri'a. Fa kana min al-mudahallin, sai ya zama shine ƙuri'a ta gwada. Ifan annabi Yunus shi ma annabin Allah ne. Allah sai ya tura shi ga mutane ya je musu wa'azi. Ya je ta musu wa'azi, maimakon su riƙa karuwa masu imani sai zama raguwa suke yi. Yayyayi da su su imani, ba su imani ba. To sai ya karar su a wajen Ubangiji Allah subhanahu wataala. Mutane na musu gargaɗi amma sun imani. Allah ce to ka musu wa'azin ƙarshe, ka ce ko dai su imani ko kuma Allah zai halaka su. Sannan ya ci gaba da wa'azi, ba su imani ba. Ya sake kai karar su, Allah ce to ka ce musu tunda ba su imani ba, an ɗauka musu lokaci daga yau zuwa rana kaza, in ba su imani ba to Allah zai halaka su. Kuma za su ga alaman halakan in ta yi kusa. Za a wayi gari rana na farko jikinsu, launin jikinsu zai canza ya zama kaza, in sun imani shi kenan. In ba su imani ba, rana ta biyu ma launin jikinsu zai sake canzawa. A rana na uku za su tashi kowa jikinsu ya yi baƙi ƙirin, sannan a ranar ne Allah zai halaka su. Ya zo da umarnin Allah faɗa wa mutanen su cewa to fa yanzu an kawo matakin ƙarshe jama'a. Allah ce lalle ku imani, in kun ƙi gashi kaza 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 kaza. Ana nan ranar farko ta zo, launin jikinsu ya canza kamar yadda ya faɗa musu, ba su imanin ba. Wasu gari ma launi ya sake canzawa. To maimakon tun da Allah shi ne yake ba su umarni, ko dama shi ba su umarni, to gaggawa irin ta dan adam da ya ga cewa an kawo matakin ƙarshe Allah zai halaka su, sai ya zaton kawai shikenan Allah ba zai iya yafe musu ba. Bai samu izinin Allah ba, to sai ya fita abinsa. Da yamma to sai ya fita da shi da ƴan wanda suka imani da shi, suka je bakin ruwa. Dama suna bakin ruwa ne. Jirgin ruwan duk da ya zo to sai a gansu jini a wato mutane duk sun cika shi a ciki yake. Sannan shi ya yi imani cewa halaka ya zo wa mutanen nan. Ƙarshe wani jirgin ya zo a cike ɗin, sai aka gane shi, suka ɗauke shi da wasu mutane suna tafiya cikin ruwa. Dama su alaman da sukan gane a lokacin cewa akwai matsala shi da jirgin zai riƙa tangala kamar zai kifi a cikin ruwa. To da ya fara tangaɗi a cikin ruwa, sai suka ce kwa a cikin jirgin na akwai wanda yake gudu, akwai halaba wanda yake gudu wa mamallakinsa, ko akwai wani wanda ya mummunan laifi ya shigo mana cikin jirgin. Aka kasa gane waye. Suka yi ƙuri'a da kamar yadda aka faɗa mana, fa kana min al-mudhadina, sai ya zama sai suka gane cewa shi ne. Da abu ya faɗa a kansa shikenan, sai wani aka sa wani ƙato ko to sai ya ɗauke shi ya jefa shi a cikin ruwa. Ana fitar da shi shikenan, to sai jirgin su ya ci gaba da tafiya. Da ya jefa shi a cikin ruwa, yana fadawa a cikin ruwa, sai Allah ya sa kifi ya zo, to sai ya haɗe annabi Yunus. Da ya haɗe shi, sai wani kifin ma ya zo ya haɗe wancan ɗin. Shikenan sai ya gan shi a cikin wani yanayi. Dama ga shi nan dare yayi, ga duhun cikin kifin da ya haɗe shi na farko, ga kuma kifi na biyu. To hikimar na biyu ɗin shine Ubangiji ba ya nufin ya halaka annabi Yunus ba ne ba. Shi kifin farko da ya haɗe shi, ba don Allah sa wani ya sake haɗe wancan ɗin ba, to da zafin da yake cikin zafin cikin kifin da shi zai halaka shi. Mutumin kirki kuma daman ya samu damuwa nan ne yake zama ya fi kusata da Allah. To shine da ya ga haka sai yake to sai kama, to sai ya nutsu, ya ce Allah na gode maka, ya zan yi sujada a wurin da ba ɗan adam da ya taɓa sujada a wannan guri. Wanda aka yi sujada a cikin kifin gurgurin irin yadda Allah ya hore masa. Ya ci gaba da yin wato addu'a, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yana ta yi, yana ta yi, sai mala'ikun Allah sai suka ji shi, sai suka nemi izinin su ma A ba su dama su kwaikwayi irin wannan abin da ba su taɓa ji ba na ambaton Allah da zikiri. To suna ta yi, shikenan Allah sai ya ji ƙayinsa. Shi na ƙarshe kifin ya je ya yi amansa a bakin gaba, kamar da duka ga zanen bayani yana nan haka. Sannan Allah dama shi buƙatar sai akan mutane su yi imani ne. Bayan da kifin ya je amayinsa, shikenan Allah ya mai sai masa da halittarsa da ƙarfinsa, sannan aka kuma sake samar masa wasu mutane wanda suka yi imani da shi, kamar da akwai kisan a cikin Alƙur'ani. Allah ce ina baka lokacin da ya gudu ilal hulkil mashhun, ya je ya shiga cikin jirgi mai cike da mutane, jirgin yana ƙoƙarin zai faɗi da su. Faqal mallahuna huna abdun abaka, suka ce lalle masu tuka jirgi suka ce akwai wani wanda yake gudu mai iyayen gijinsa. Allah ce fasaha da aka yi ƙuri'a ƙarshe, fa kana min al mudhabina, sai ya zama shi Annabi Yunus shine wanda ƙuri'an ta ci kansa. Suka jefa shi a cikin ruwa, fa alquhu fil bahri, suka jefa shi a cikin ruwa, yana fadawa falta kama hulhutu, sai kifi ya haɗiye shi. Me yasa aka yi faru da shi? Wa huwa mulimun, saboda ya abin da Allah ya zarge shi, ya bar mutanensa ba tare da an masa izini ba. Walaula annahu kana min al-musabbihin, to ya zama yana to sai shiga cikin tasbihi a cikin wannan yanayi da ya samu kansa. Allah ya ce falawla annahu kana min al-musabbihin, ba dan Annabi Yunus ya zama mai wannan tasbihi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ba. Allah ya ce to da haka zai zauna a cikin kifin, lallabi sai fi badanihi, da ya zauna a cikin kifin nan ila yawmi yub'athuna, har ranar kiyama. Amma saboda albarkan wannan tasbihi da yayi, sai me ya faru?
فنبذناه بالعراء وهو سقيم. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون. فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Na'am, to gashi nan Allah subhanahu wataala yana ba mu kisan Annabi Yunusa da halin da ya samu kansa na kunci, ya kuma koma zuwa ga Allah yana ta yin tasbihi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ce ba dai ya zama yana kasan, wato ba dan wannan tasbihi da ya yi ba, Allah ce lallabi safi badanihi, da ya dinga zama kenan a cikin kifin ne ila yawmi yub'athuna, har da Allah zai tada mutane a ranar kiyama. To amma albarka haka Allah ce fa nabaznahu bil ara'i, sai Allah ya sa kifin ya je yayi amansa a wato bakin gaɓar ruwa. Wa huwa saqimun, an ce yayi kwanaki da yawa kafin ruwan, wato kafin wannan kifi da ya je amansa. An ce yayi kwana 3 ko kwana 7, wasu ma an ce kwana 10 yayi, wasu ma an ce kwana 40 yayi. Tukuna Allah ya sa kifin ya je amayinsa. Wa huwa saqimun, sai ya zama ya fito yana mai raunin jiki, saboda ya shiga wani gurin da ba a kai, wato tun da shi babba ne ma. Allah ce ya fito huwa saqimun, yana cikin raunin jiki da kuma rashin lafiya. Wa arsalna wa ambatna alaihi shajaratin min yaqdin, Allah ce da kifin da ya amar da shi a bakin gaɓar ruwa, Allah ce sai na tsiran masa wata bishiyan kankana. Kaga dai bishiyan kankana tafiya take a ƙasa, to shi nasa da yake akwai mu'jizan Ubangiji a jiki, sai Allah ya sa bishiyan to sai ta tsiro, sai ta tashi ta masa inuwa saboda ya samu sauƙin rayuwa. Bayan haka Allah ce wa arsalnahu, bayan Allah ya kuma mai da masa lafiyarsa da komansa, Allah ce sai na kuma tura shi, na aike shi, aka tura su zai gargaɗi da yake sha'awa din. Allah ce na tura shi ila mi'ati alfin, zuwa wasu mutane mutum 100,000, aw yaziduna, kuma fiye da 100,000. Ya je musu gargaɗi, tunda dama yana so in yi gargaɗi, in yi wa'azi a yi menene, a yi imani ko. Allah ce na tura shi zuwa ga mutane 100,000 ko ma fiye da 100,000. Da ya je musu wa'azi fa amanu, duk suka yi imani. Allah ce saboda imanin sun nan fa mata annahu, Allah ce sai na ba su jin daɗin rayuwa ilahi har zuwa ƙarshen ajalin su. Fastaftihim.
فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون. ولد الله وإنهم لكاذبون.
Na'am, gashi nan a wannan sura Allah ya kawo kisan annabawa da yawa wanda yake zai sa mai wa'azantuwa ya wa'azantu, ya ƙara maka imani, kuma ka san yadda Allah ya yi duniya. To sai Allah yake umurta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce fastatihim, ya ce ka tambayi mutanen ka, mutanen Makka masu taurin kai da kin imanin nan da suke cewa wai Allah yana da ɗa, Allah ce ka tambaye su, ali rabbikal banatu wa lahumul banuna. Sun ce Allah yana da ɗawai ma ƴaƴansa wai duk mata ne, babu maza a cikin su. Allah ce ka tambaye su, ali rabbikal banatu, su suka zaɓa wa Allah ƴaƴa mata, wa lahumul banuna, kuma su suna ce a ce ƴaƴan suna da maza a ciki. Amma halaknal mala'ikata inasan wa hum shahiduna, ko kuma wanda suke danganta cewa wai mala'iku ƴaƴan Allah ne, mata ne su. Allah ce ko a tambaye su, amma halaknal mala'ikata inasan wa hum shahiduna, shin suna da wata shaida, suna da hujja akan cewa Allah ya halicci mala'iku ma mata ne? Ba su da wata shaida akan haka. Ala, Allah ce ka sani, innahum, su mushrikai, min irkihim, saboda ƙarairayin su ne, la yaquluna, suke cewa waladullahu, wai Allah yana da ɗa. Allah ce wa innahum lakazibun, wallahi ƙarya suke. Duk wanda ya ce Allah yana da ɗa, to shi mutumin maƙaryaci ne. Wa ya ƙaryata shi? Allah ne ce wa innahum lakazibun. Duk wanda ya ce Allah yana da ɗa, to yayi ƙarya. Asdafal banat.
أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون.
Allah yake tambaya cewa asdafal banati alal banina, to in ma zai zama yana da ɗa ko yana da 'ya'ya, wato kenan to me yasa yake zaɓen 'ya'ya mata maimakon a ce yana da 'ya'ya maza? Malakum kaifa tahkumun, Allah ke tuhuman wato masu irin wannan magana. Allah ce malakum, me yasa ne ku ne, kaifa tahkumun, da kuke irin wannan mummunan hukunci? Ku kuna son a ce 'ya'yan ku maza ne, amma kuma ku zaɓa wa Allah 'ya'ya mata. Allah ce afala tazakkaruna, ai ya dace ku azantu.
أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين.
Am lakum sultanun mubinun, Allah yana bai ci gaba da tambayan masu ce Allah yana da ɗa kuma ma ƴaƴan mata. Allah ce am lakum sultanun mubinun, shin ko kuna da wani hujja a fili da za ku tabbatar da cewa Allah yana da ƴaƴa? Babu hujja akan wannan. Allah ce to in har kuna da hujjar, fatu bi kitabikum. Su Yahudawa da suka fara kawo irin wannan munanan maganganu game da Allah, Allah ce to duk hujjar da za su samu dai bai wuce a cikin littafin su a Taura ba. Allah ce ka ce annabi ka ce musu fatu bi kitabikum, ku kawo littafin ku a Taura din a zo a karanta su gwada wajen da Allah yake da daɗin. In kuntum sadiqina, in kuna da gaskiya ku kawo littafin ku. Na'am.
وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون.
Allah ce wajalu, mushrikai sun sanya bainahu wa bainal jinnati nasaban. Allah ce mushrikai sun sanya dangantaka tsakanin Allah da mala'iku, suka ce wai mala'iku yayan Allah ne. Allah ce su wanda suke wannan maganganu ƙarya suke faɗa. Wala kada alimatul jinnatu, Allah ce haƙiƙa su mala'ikun Allah su masu imani ne, sun tabbatar cewa innahu lamudaruna, Allah zai tayar da kuwa a ranar kiyama.
سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين. فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم.
Allah ce subhanallahi, tsarkaka ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji guda ɗaya shine mai cikakken tsarki. Allah ya zama, wato Allah ya tsarkaka amma ya sihuna ga abin da, wato barin abin da ake sifanta shi. Allah bayi da ɗa, bayi da mahaifa, bayi da ɗa. Allah ya ce illa ibadallahi al-mukhlasina, sai dai bayan Allah masu imani su ne wanda Allah yake kuɓutar da su, yake tsarkake su. Wa innakum, Allah ce su mushrikai, Allah ce ka faɗa musu cewa ku wa mata abudun da abubuwan da kuke bauta musu, gumaka da sauran abubuwan da kuke musu bauta ɗin nan, ma antum alaihi bi fatinina, ba ku zama ba za ku kuɓuce ma azaban Allah ba. Illa man huwa salil jahim, kowanne mutum in dai bai bauta ma Allah ba to shi dan wuta ne.
وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون.
Na'am, qala Jibril lin nabi sallallahu alaihi wa sallama. Shine shugaban mala'ikun Allah gaba ɗaya. Yace wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Yace mu ma mala'ikun Allah fa kowa na da irin matsayinsa. Eh, akwai wajen da wani in ya je wajen to a wajen yake tsayawa, bai sai wuce gaba ba. Allah ce mu ma mala'iku Kowa illa lahu maqamun ma'lum, kowa na da matsayinsa a sama. Wa inna lanahnu safuna. Malaika Jibril yake kuma ƙara bayani wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuna mutanen ka ana ce su yi sahu, su bauta ma Allah, suna kin haka. Allah ce to mu wa inna lanahnu sahuna. Malaika Jibril ya ce lalle mu ne masu yin sahu, mu ne masu yin sahun da yafi kowane sahu kyau da kuma tsayuwa. Wa inna lanahnu musabbihuna. Malaika Jibril ya ce kuma wallahi mu ne wato muka fi kowa tasbihi ma Allah. Yawwa, dan dama Allah ya ce fa in istakbaru fallazina inda rabbika yusabbihuna lahu bil laili wan nahari wa hum la yasamuna. Fasara Allah ce in mushrikai sun yin imani da Allah, to waɗanda suke tare da Allah, mala'ikun Allah suna nan yusabbihuna lahu, suna yin tasbihi, suna bauta ma Allah bil laili wan nahari, safiya da maraice, wa hum la yasamuna, ba sa kuma gajiya. To shine nan mala'ika Jibril yake tabbatar wa annabi wa inna lanahnu safuna, ya ce mu muka fi kowa yin sahun bautan Allah. Wa inna lanahnu musabbihuna, kuma wallahi mu muka fi yin tasbihi a lokacin da muka yi sahu din.
وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين.
Wa in kanu, Allah ce mutanen Makka sun kasance la yaquluna, suna faɗa kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun yi alkawura da yawa wanda suka zo duk suka saba waɗannan alkawura din. Sun yi alkawarin cewa in an aiko musu annabi kamar yadda aka aiko wa al'ummomin farko, to za su yi imani fiye da mutanen farkon. To shine Allah ke tunasar da su, ana tona musu asiri. Allah ce wa in kanu, ai lallai da sun kasance, wallahi yaquluna, suna faɗa qabla bi isatin nabi sallallahu alaihi wa sallama, kafin a aiko annabi, sun yi alkawarin cewa law anna indana zikran min al-awwalina, idan da mu za a saukar mana littafi kamar yadda aka saukar wa mutanen da suka gabace mu, kamar yadda aka saukar wa Yahudawa da Nasara, aka saukar da Attaura da Linjila da sauran littattafan Allah. To sun yi alkawarin cewa idan da za a saukar musu zikiran, da an saukar musu wani littafi min al-awwalina, da za a saukar musu littafi kamar na mutanen farko, sai suka zuga kansu suka ce lakunna ibadallahi al-mukhlasina, wallahi da za mu zama mu muka fi duk bayin Allah tsarki da kuma imani. To ga sai an aiko annabi, makon da sai su cika alkawari, da aka aiko sai hasada ya hana su imani da shi. Fa kafaru bihi.
فكفروا به فسوف يعلمون.
Allah ya ce duk da alkawarin da suka yi cewa in Allah da zai saukar musu da littafi, to da za su fi kowa imanin gaskiya. Allah ya ce gashi nan an aiko musu da annabi wanda suka san shi, aka kuma ba shi littafi alqur'ani, ba sai su cika alkawari. Amma maimakon cikawan, Allah ce fa kafaru bihi, sai suka kafirci annabi sallallahu alaihi wa sallam, suka kai kuma suka karyata littafin da ya zo da shi din. To saboda karyatawa, bayan da sun yi alkawarin za su gaskata ɗin nan, Allah ce fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su ga ƙarshen al'amarin su, bi ma'ana Allah zai kunyatar da su a duniya da lahira.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون.
Allah subhanahu wataala yake tunasar da kowa a duniya cewa duk wanda ya bi Allah, Allah yakan ba shi nasara. Haka yayi wa annabawa, gashi nan duk annabawan da aka ba mu kisan su, ƙarshe su suke yin nasara. Allah ce wala qad haqiqa sabaqat kalimatuna, kalmar mu ta ba da nasara ai ta tabbata li ibadina al mursalin, ga bayin Allah manzani ɗin nan, annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, annabi Hud da Salihu, duka Allah duk ya ba su nasara. Allah ce to wannan kalmar Allah ta tabbata ga bayinsa mutanen kirki. Dama ya ce la aglibanna ana wa rusuli, Allah ya yi rantsuwa cewa wallahi da ni da manzanni na mu ne masu rinjaye. To ya tabbatar da wannan kalma cewa su manzanni innahum lahumul mansuruna, Allah ce wallahi su ne Allah zai ba su nasara. Wa inna jundana, Allah ce rundunan Allah masu imani kuwa duk lokacin da wani abu ya zo, lahumul galibuna, su ne masu yin rinjaye.
فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون.
To annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta shi ma din yayi gwagwarmaya, ya yi ta yin gargaɗi, mutanen su sun ki gaskatawa. To shine ƙarshe Allah ya ce fata walla anhum, kayi aikin ka, ka rabu da su kawai, yawa ka bar su hatta hinin zuwa ƙarshen ajalin su, ko su yi imani ko kuma Allah zai halaka su, kuma sannan ya musu azaba a lahira. Wa absirun, Allah ce kuma sannan in ka je tunda ka sauke nauyin ka, ka isar da aikin Allah, Allah ya maka shaida, yake faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka je ka jira, ka jira abin da zai faru da su. Su ma fa sawfa yusirun, da sannu ran da abin ya zo za su ga me zai faru da su.
أفبعذابنا يستعجلون. وإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين.
To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gargaɗi wa mutanen su cewa to ku sani ni fa na muku wa'azi iyaka, amma ba ku yi imani ba. To Ubangiji ya ce in sanar da ku, ni ma in je in jira, kuma ku jira, azaba tana nan tana zuwa. Fa qalu in za a da ya ce musu azaba zai zo, sai suka riƙe yin izgili da magana, suka ce mata nuzulul azabi, yaushe da azaban zai zo ne? Qala ta'ala tahdidan lahum, da suke wannan tambayoyi Allah ce ka faɗa musu afa bi azabina yasta'jiluna, wato suna gaggawan zuwan azaban ne har suke izgili da maganar azaban. To sani azaba dai wanda Allah ya kawo ta tana nan tana zuwa. Sai za na zala bi sahatin, Allah ce randa ko azaba ta zo ta sauka a kansu, ya ce fasa'a sabahul munzarina, za ta zo musu da sassafe, wannan safiya zai zama musu mummunan safiya, saboda safiyar da mutum zai wayi gari a cikin azaba. Wata walla anhum.
وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah na tausan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata walla anhum, ka rabu da su, tunda kai gargaɗi ba su imani ba, ka rabu da su kawai hatta yinin zuwa ƙarshen ajalin su, zuwa ranar zuwan azaban da suke ci azaba ta zo. Allah ce wa absir, kai ma ka je ka jira, fa sawfa yusiruna, su ma su ci gaba da jira, azaba tana nan tana zuwa. Subhana rabbika, tsarkaka ya tabbata ga Ubangijinka, Allah yake faɗa, wato tsarkaka ya tabbatar ma Ubangijinka shine Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine rabbul izzati, Ubangiji rinjaye, Ubangiji marinjayi, Ubangiji ya wato shine marinjayi, amma ya zuhuna ya fi ƙarfin abin da kafirai suke sifanta shi cewa yana da ɗa, Allah bai da ɗa. Wa salamun, amincin Allah ya tabbata alal mursalin, ko kuma amincin Allah ya tabbata ga manzannin Allah gaba ɗayan su. Walhamdulillah, godiya bin Allah ne rabbil alamin, Allah ubangijin talikai. Sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala zalika min ash-shahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أظهرنا وما أسررنا، ما أعطينا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم أدنا رضاك في الدنيا والآخرة واختم لنا بالسعادة والشهادة والمغفرة. اللهم اجعل آخر أعمالنا خيرا وخواتم أعمالنا خيرا وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم علمنا من لدنك علما كثيرا نافعا مباركا في الدنيا والآخرة. اللهم علمنا من لدنك علما كثيرا نافعا مباركا في الدنيا والآخرة. اللهم علمنا من لدنك علما كثيرا نافعا مباركا في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الخير كله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله ما علمنا منه وما لم نعلم، ببركة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.